'Yan uwa, assalamu alaikum, barkanku da zuwa MKC Update and Legit Platform. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan bidiyo zan kawo muku wannan platform mai suna Super Miner Pro. Kamar yadda kuka sani, ana samun alkhairi da wannan platform ɗin. Da zaran za ku shiga, ku yi rajista, ku sa email, ku sa password, sannan ku sa referral link. Kamar yadda kuke gani, na kammala registration. Yanzu za su tura min da OTP zuwa cikin email ɗina, ko kuma na ce code, sannan zan shiga kai tsaye. Na gama registration ɗina kamar yadda kuke gani. Ba za mu ɓata lokaci wajen registration ba. Yanzu zan shiga cikin account ɗina ta hanyar sa email ɗina, na yi confirming ɗin wannan code ɗin da yake gefe. Yanzu na shigo cikin account ɗina. Da zaran ka shiga cikin account ɗinka, wajen da za ka taɓa domin ka yi recharging shine ka taɓa kan wannan kalma da kuke gani can ƙasa mai suna asset. Nan home ne. Da zaran na taɓa kan asset, ga nan wajen da zai kawo ni. Sun bani kyautan $5 na wannan registration ɗin. Yanda zan yi recharging kuwa shine, da zaran na taɓa kalman wancan recharge, za ku kalli option guda biyu ne: akwai online payment, sannan kuma akwai recharge ɗin da zan yi ta fannin menene? Ta fannin USDT. Kamar yadda kuke gani, bana taɓa kan kalman wannan recharge da kuke gani. Da zarar na taɓa kan recharge, ga online payment Nigeria, ga USDT TRC20. Kamar yadda kuka sani, waɗanda suke cryptocurrency, za ku kwafi wannan wallet address ɗin ne na TRC20, za ku turo USDT zuwa ciki. Sannan kar ku tura USDT ƙasa da $5. Wannan shine ƙa'idansu. Ƙasa da $5 ba a tura ƙasa da $5. So don haka, da zaran ka yi copying wannan wallet address ɗin, ka tura da USDT ɗinka zuwa cikin Super Miner Pro, zai shigo. Idan kana son ka tura kuɗi kuwa zuwa ciki ta hanyar banki, ka taɓa online payment Nigeria ɗin nan, za ka saka adadin kuɗin da za ka tura kamar yadda kuke gani a ƙasa, transfer amount. Yanzu zan saka adadin kuɗin da nake so na sa. Na sa $100 ne. Za ka sa in USDT ne saboda currency idan kuka kalli USDT ne. Ga adadin kuɗin da zan tura, ₦73,900. Idan kuka yi calculating, za ku samu ta hanyar. So kamar yadda kuke gani, sun bani account number, gashi nan, ga account number ba, ga bank name, ga account name da kuke gani. Zan yi copying wannan account number, za ta yi minti 30 ne kaɗai. Sannan da zarar na tura kuɗi, kawai abin da zan yi, zan taɓa "I have made the payment" ɗin nan ne, sannan kun sani kuɗin zai shigo. Yanda zan siya mashin kuwa shine, da zarar na gama yin recharging, na tabbatar da cewa ina da kuɗi a dashboard ɗina kamar yadda kuke gani, zan zo ni zan taɓa kan machines ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ga machines kala-kala daban-daban. Sun ƙara adadin ranakun da mutum zai yi amfani da mashin ɗinsa kamar yadda kuke gani. Sannan tsari ne mai kyau. Da zarar na shigo na taɓa kan buy machine ɗin nan, yanzu kun kalli ga nan personal machine. Da zarar na zo zan taɓa kalman buy ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ina taɓawa, shikenan, mashin ya siyu successfully based on price ɗin da mashin ɗin yake. Idan ina so na kalli aikin da mashin ɗin yake, ga nan my miner, zan taɓa na yo gefe, za ku kalli mashin ɗin ku yana haka. Insha Allahu, duk time ɗin da ka zo ka za ka kalli adadin kuɗinka a ciki. Idan za ka yi withdraw, za ka taɓa kalman withdraw, za ka zo ka za ka sa password ɗinka, ko kuma na ce password ɗin da za ka sa a yanzu haka na wanda duk time ɗin da za ka yi withdrawing za ka maimaita shi. So yanzu na riga da na sa, zan zo zan ɗora withdrawal address. Kar ku manta, zan taɓa kalman add ɗin can ne. Idan na zo ni zan saka wallet address ɗina ne na TRC20 duk time ɗin da zan cire kuɗi. Sannan shi ma option biyu ne, ga online payment Nigeria, shi kuma zan saka bankin da nake so ne. Idan na tashi zan yi adding banki kamar yadda kuke gani, amma nan gurin USDT zan sa. Na gode.